Na ji wani mara kunyan yaro fitsararre a nan jihar Kano yana magana wai za su ƙona masallatan Tijjaniya da gidajen shehunnai sakamakon ranar Takutaha wasu sun je sun tsokano wasu sun zo sun ƙona musu masallaci. Shi ne yake faɗin wai 'yan Tijjaniya ne. To mun ɗan yi shiru kwana biyu, to mun ga wannan tsagerancin mara kunyan yaron nan ya yi yawa. To ya kamata ya sani, wallahi idan ya shirya mun shirya. Gari sai ka ce ba doka, gari sai ka ce ba hukuma. Yana alfahari, yana ƙafafa da sunan karatu a masallaci, wai yana za su ƙona masallaci, za su ƙona gidajen shehunan Tijjaniya. To yanzu banda ma rashin kunya, duka suno ne a Kano. Billahi lazi la ilaha illa wal azim, a ce a yayyanka ku dukanku ku zama shanu, a yayyanka ku dukanku, a ce tsoka ɗaya ɗaya za a raba, wallahi wani ba zai samu ba, 'yan Tijjaniya da suke Kano. Amma saboda rashin kunya ko hakkuna da yawan a Kano, har da za ku iya cewa wai za ku zo ku ƙona gidajen shehunan Tijjaniya da masallatai. To Allah ya tsine wanda ya fasa. Allah ya tsine wanda ya fasa. Yau da za a iya ma, da doka ma za ta yadda a ban mu yini ɗaya mu da ku, mu ga waye zai kwashi kashinsa a hannu. Gari da doka da gwamna da 'yan sanda da jami'an tsaro da komai, ka fito kana irin wannan rashin kunya a jihar Kano saboda kawai kaga an ma shiru an ƙyale ka. To mu tarihin Tijjaniya babu tsokana, tarihin Tijjaniya babu takalar wani, ko cutan mu ake ba ma ramawa. To amma yanzu tura ta kai bango, ba za mu yi komai ba. Amma wanda ya zo har gidajen mu ya ce zai kona mana masallaci ko zai kana gidajen shehunan mu, in ya fasa Allah ya tsine uwarsa albarka. Muna jira, bismillah, mutum ya zo.